Assalamu alaikum. A yau muna ɗauke da rahoto dangane da ƙasar Nijar da mai girma Abdulrahman Tchiani da Muhammad Tuba da ake so a kawo tsaro da harkoki na tattalin arzikin cikin ƙasar. A yau muna 27 ga watan 1 shekara ta 2025. A yau muna ɗauke da wani mahimmancin labari wanda kowane ɗan Nijar zai ji daɗin hakan. 'Yan bindiga fiye da 500 sun ajiye makamansu a jamhuriyar Nijar, cewar Janar Muhammad Tumba. Kamfanin dillancin labaran Nijar INP ta ambato ministan cikin gida da tsaron al'umma na ƙasar Janar Muhammad Tumba ya ce an raba waɗanda suka ajiye makamansu cikin sansani biyu. Fiye da matasa 'yan bindiga 500 ne ke cikin ƙungiyar 'yan tawaye da na 'yan ta'adda ne suka ajiye makamansu sakamakon kiran da mai girman ƙasar shugaba Abdulrahman Tchiani Janar ya yi game da rungumar zaman lafiya da ake so a gudanar da shi a cikin ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Nijar INP ya rawaito cewa ministan cikin gida da na tsaron al'umma na ƙasar Janar Muhammad Tumba ne ya faɗi hakan a birnin Yamai a ƙarshen mako. Kamfanin ya rawaito ministan yana cewa an raba waɗanda suka ajiye makamansu cikin sansani biyu. Ya ce sansanonin biyu su ne sansanin hamayya da ke jihar Tillaberi da kuma sansanin Gudumari da ke jihar Diffa. Tabbatar da zaman lafiya na buƙatar haɗin kai da kuma zaman lafiya tsakanin al'ummomi daban-daban, inji ministan. Yana mai ƙara da cewa gwamnati ta ɗauki matakai daban-daban ta hanyar kwamitoci na ƙananan hukumomi domin wayar da kan al'umma. Kazalika, kamfanin labarai na INP ya ambato Janar Tumba yana cewa muna kuma ƙoƙarin isar da saƙon shugaban ƙasa ga waɗannan matasa da suka samu kansu cikin ƙungiyoyin su kuma ga karansu domin mu gina Nijar saboda in ji daɗin mu'amala da juna. Ya ƙara da cewa gwamnatinsu ta mayar da hankali ne kan gina hanyoyi domin inganta haɗin kan ƙasar. Har ila yau, ministan ya ce ƙasar tana sa ido kan ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar ne domin da yawa daga cikinsu ba su da rajistar aiki a jamhuriyar Nijar. Mun yi mamaki ganin cewa mun ƙirga sansanin ƙungiyoyi masu zaman kansu har guda 4,122, ciki har da ƙasashen waje, inji ministan tsaro Muhammad Tumba, yana mai cewa yana ganin cewa wannan ƙungiyoyin masu zama da kansu a matsayin wani ɓangare da mutane suke zama ba tare da yi wa ƙarƙashinsu aiki ba. Ya ƙara da cewa ƙungiyoyin sun yi iƙirarin kashe biliyan 130 kuɗi da za su iya tabbatar da kashewa a cikin ƙasar. Ina cikin waɗanda suka tabbacin da cewa ƙungiyoyin masu zaman kansu ba su taɓa gina wata ƙasa ba, tallafi ba taɓa gina wata ƙasa ba, yana mai cewa idan muna son mu ci gaba dole sai mun yi hanyar da dace. In ji cewar shi, ya ce idan ana so a ci gaba a cikin ƙasa dole sai an bi hanyar da ta dace dangane da abubuwa da ya kamata a ce an yi tsare-tsare na cikin ƙasar. Ya ce bincike ya nuna cewa wasu daga cikin ƙungiyoyin masu zaman kansu suna nuna haɗa baki da ƙasashen da ke yaƙar Nijar. Wannan shi ya sa Nijar ta kori wasu daga cikin ƙungiyoyin kuma take tabbatar da cewa tana sa ido kan duk inda sauran ƙungiyoyin za su je a faɗin ƙasar.
Gobara American, gobara American, wai Ali tana nan tana ci ko ta daina ci?
Ai gobarar American tana nan tana ci, kawai dai ana so a ɗauke wa duniya hankali ne a kanta, amma tana nan tana ɓanna. Amma jama'a, kun san gobarar American da mi ta zo mana? Wallahi gobarar American jihadi ta yi, takwabi ta ɗauka, ta je ta dinga musuluntan mana da Turawa. Dan yanzu maganar da nake muku, bayan wutan nan ta yi ɓannata kuma ta ci abin da ta ci, kuma tana nan tana kan ci. Wallahi a yanzu Kiristoci na America, musamman na American wanda wutar ta shafa fa, wallahi sun gane Annabi Isa ba dan Allah bane, kuma sun gane cewa Annabi Isa ba Allah bane, amma kuma sun tabbatar da cewa Annabi Isa manzan Allah ne. Dan a yanzu haka a kullum ana samun ɗaruruwa ko kuma in ce dabunnan Turawa masu karɓan addinin Musulunci, musamman a cikin manya-manyan biranen da gobarar ta ci da ma kuma wanda bata ci ba. Amma fa mu wannan gobarar ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah mun gode maka. Wallahi Allah yana yaƙin sa ne ba tare da ya shawarci kowa ba, kuma a lokacin da ya so. Wannan gobarar ta zara takobi ne, ta yi mana yaƙi, gashi nan suna ta karɓar addinin Musulunci ɗaya bayan ɗaya, group group, biyar, iyali iyali, family family, group group, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ba a kullun yanzu ba addinin da ake karɓa, aka fi ma karɓa a cikin 'yan kwanakin nan kamar ƙasar American. Turawan nan sun riga sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma sun shaida annabin mu Annabi Muhammadu manzan Allah ne, kuma sun tabbatar da cewa fa Isa ba dan Allah bane, kuma Isa ba Allah bane. Suna nan yanzu suna ta karɓan addinin Musulunci ba ƙaƙƙautawa, ba ƙaƙƙautawa, kuma wannan shine kaɗai mafita a tattare da su. Yanzu dai suna nan da masu kuɗinsu da talakawansu da manya-manyan celebritinsu, wallahi suna nan yanda kuka san tururuwa, kaman an ce muku ku zo ku shiga. Sun gane cewa American ba duniya ba ta bace, sun gane cewa ƙarfin American ba komai bane, sun gane cewa Allah shine Allah kuma shine abin bautawa da gaskiya, kuma sun fara shaidawa ga annabin mu Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Yanzu dai suna nan suna ta karɓan addinin Musulunci babu dare babu rana. Ina azaman, ina Muhammad Muhammad wanda suka zo suka dame mu a cikin midiyar mu ta arewa? Da kun koma ƙasar American kun hango irin iyayen gidanku wato Turawa yanda suke tururuwan shiga addinin Musulunci, da kun ja bakin ku kun yi shiru idan ma ba ku shiga ba. A yanzu dai dan Allah ku mai da hankalinku Turai ko kuma ce ƙasar American, ku je ku ga yanda ake karɓan addinin Musulunci. Dama a kwanakin baya mun kawo muku yanda zunzurutun yawan addinin karɓan musulmi, yawan musulmai na ƙasar America, yanda sunayen Annabi Muhammadu ma ya fi yawa a ƙasar America. To a yanzu gobara ta ƙara zuwa ta yi mamaya, ta yi yaƙi, ta ƙara zara takobi, ta ƙara yin yaƙi, sun ƙara shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sun tabbatar da cewa duk abin da suke yi shirme suke yi. Shi da ma haka Allah yake abinsa. Yanzu dai mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah. Wannan gobara ta yi mana yaƙi, iya yaƙi, gashi nan yanzu sai shiga addinin Musulunci suke yi, kuma babu yanda aka iya da su, kuma dole a rabu da su. American dai ga ta nan tana neman ta juye ta zama ƙasar musulmai. Idan na ce ƙasar musulmai, saboda ga baki ɗayansu ne, kullum ne, yau ne cikin 'yan kwanakin nan ana iya samun mutum ɗaruruwa dubunnai sai musulunta suke ta yi, sai karɓan addinin Musulunci suke yi ta ko ta ina, an ma rasa ma ta ko ta ina ga baki ɗaya. Daga kawai kaga 10 anan, kaga 20 anan, kaga 30 anan, kaga 100 anan, kai har 200 har zuwa 1000 a cikin Angeles da kuma sauran ƙasar American, da inda wutar ta shafa da inda wutar bata shafa ba. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ka ɗaukaka Musulunci, ka ƙasƙantar da kafirci a inda kafircin yake kafirci, kuma ka ɗaukaka musuluncin a inda babu musuluncin, ka sa kuma yayi rinjaye a inda ma aka fi yin musuluncin. Mu dai a yanzu muna gani da idanmu a inda kafircin yake kafircin, gashi nan kuma Allah yana ɗaga musuluncin kuma yana sama da shi. Mu dage da addu'ar da muka saba, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu. Kiristoci ko kuma ce arnan American, Turawa masu jan kunne, masu farin gashi, sun gane Isa ba ɗan Allah bane, kuma Isa ba Allah bane, sun ƙara komawa kan addinin mu, addinin Musulunci. Alhamdulillah jama'a, alhamdulillah jama'a, a ci gaba da addu'a.